هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم.
Na'am.
يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة.
Na'am.
لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
Ba a mugun sarki sai dai mugun bafade. Wannan magana haka take. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan aka naɗa ka shugaba ko shugaban ƙasa ko sarkin gargajiya ko mai unguwa, idan Allah ya taimake ka da masu ba da shawara ta kirki, ƙasarka za ta ci gaba. In kwa aka yi akasi ka samu masu shawara miyagu, to ƙasa za ta ci baya. Saboda haka waɗannan masu shawara na zamanin Annabi Nuhu alaihi salam, faƙalar malau, sai 'yan majalisa na zamanin shi, allazina kafaru min qaumihi, wanda sai kafirta daga mutanen shi, sai suka ce ma haza illa basharun mislukum, ai wannan ba kowa ba ne sai dai mutum ne tamkar ku. Wannan matsalar ita take hana mutane su gane addini. Wannan matsalar har ila yanzu tana taka rawa dangane da mutane su fahimci addinin Allah. Idan Allah ya wani gyaɗar dogo, idan Allah ya wani mutum baiwa, Allah ya sanar da shi alƙur'ani da ma'ana alƙur'ani, sai ka ji an ce to ɗan gidan wanan shine zai zo ya mana wa'azi, ba nan ba muke kokowa da uban shi, ai uban shi ma ɗan kokowa ne. To kaga so ake wai a yi misali da uban shi, uban shi ba mutumin kirki ba ne. In kuma irin yan tabargara ne a ji a sha giya, sai a ce wai dan gidan wani ne, wai yanzu yana nan ya kunna lasifika, wai shi ma wa'azi zai yi. Sakaran banza ya tambayi tarihin uban shi mana, a nan da mu da uban shi muke shan giya. To wannan matsalar takan hana mutane su fahimci addini. A yi ka diba shi dan gidan su wane ne, ai asalin su kaza ne, ai bai isa ba ya gaya mana. To saboda haka su ma sai suka bi wannan hanyar, sai suka ce ma haza illa basharun, ai shi Nuhu ba kowa ba ne sai dai mutum ne mislukum, tamkarku, yuridu an yatafarrada alaikum, yana nufi ya samu ɗaukaka a kanku. Shi abin da Nuhu yake so, so yake zan kawai shine jagora ko kuma talakawa. Kun ga an maida abin siyasa, an maida abin a siyasance. Wai kawai abin da suke kallo yanzu idan ana zuwa wajen Annabi Nuhu ana sauraron abin da yake faɗa, to yanzu za a ƙara mai kima, za a ƙara mai daraja, shi ma zai zama shugaban ƙasa ko zai zama sarki. Amma idan aka watse aka bar shi kaɗai, to ya zama ba kowa ba. To saboda haka sai suka shigo da wannan kamfe na mutane su watse mishi, ba kowa ba ne, kawai yana so ya samu fifiko a kanku. Walau sha Allah, sai suka ce da Allah ya so la'anzala mala'ika, da Allah ya saukar mala'ika. Ma sami na bi haza, mu ba mu taɓa baji da wannan fi aba'in al'awwalin, a cikin iyayenmu na farko. In huwa bai kasance ba illa rajulun, sai dai shi mutum ne, shi Annabi Nuhu kin, bihi jinna, a tare da shi akwai tabuwa. La hawla wala quwwata illa billah. Annabin Allah ne, amma ka ji abin da suka gaya mishi, suka jefe shi da mummunar magana cewa wai yana da tabuwa, akwai kiris a tare da shi. In huwa illa rajulun bihi jinna, suka ce ai ba kowa ba ne sai dai mutum ne akwai tabuwa a tare da shi, akwai kiris, ya kamata a samu likita mai diba kwakwalwa ya diba mai kwakwalwar shi. Fatara baso biya tahin, suka ce kai ku ƙyale shi ma, in babu likitan da zai diba shi to zai mutu ba mu huta da shi. Me ya ce bana?
قال رب انصرني بما كذبون. فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفارت النور فاسلك فيها.
فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول إلا من سبق عليه القول منهم.
Na'am.
ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
To, ala ayi halin, dukan abin da zai same ka, ka nemi agaji daga wajen Allah. Annabi Nuhu alaihi salam da suka zo suka zamna a majalisa, suka faɗa abin da suka faɗa yanda za su kawo mai cikas da awashi ka ta yi gaba. Annabi Nuhu sai ya ce to ni ma akwai inda zan kai kukana. Ƙala rabbi, sai ya ce ya Ubangiji na ansurni, ka taimaka min. Bima kazzabun, sau ban kare tare da suke. Fa auhayna ilayhi, Allah ya ce kai tsaye sai muka yi wahayi zuwa gare shi, sai muka ce mai an isna ilfurka, to yanzu kai kuma ƙera jirgi, ka ƙera jirgi bi ayunina wa wahayina, da kiyayewar mu sannan kuma da wahayin mu. Jirgin za ka ƙera, mu za mu nuna ma yadda za ka yi jirgin. Insha Allah. Allah zai gwada mai yadda zai ƙera jirgi. Sannan kuma akwai wani ruwa da za a yi, ana ce mai ruwan dufana, ruwan ƙare ƙarya. Ruwa ne gaba sama, dukkan komi sai da ya ƙetare shi metir 40. Duk wani abu a duniya in menene, dutse ne, ice ne, menene, ruwan sai da ya ƙetare shi gaba sama da tsawon metir 40. Saboda haka sai ya ce ƙera jirgi, su ma za su gane wato kuskurensu. Akwai ranar da ido zai raina fata, za su gwammace kiɗa da karatu, ranar na zuwa. Kai dai je ka ƙera jirgi. Fa za ja amruna, ya ce idan al'amuran ya zo, wa faratan nuru, tanjaru sai ta kece da ruwa. Ka ji abu mamaki, tanda gurin inda ake toye waina, ai kamata ya ce an samu wuta a ina, a makera. A makera ya ce nan ne ake tsammanin wuta. To amma dan Allah ya nuna shikimarsa da ƙudurarsa da iradarsa, wata mata ta zo ta ɗora tanda tana yin masa, kawai sai ga ruwa ya ɓuɓɓulo da gurin. Wa faratan nuru, tanjaru sai kece. Fasuluk, Allah sai ce ka shigar fiha a cikinta min kulli zawjaini isnaini, nau'i biyu. Kowane abu sai ya kama namiji da mace, kowanne sai ya kama namiji da mace. Shi mutum da ya ɗauki mace ya ɗauki namiji, shi kenan ƙare. Dukkan nau'in kowane abu kawai bibi ya ɗauka. Tsuntsu kala biyu, dabbobi kala biyu, ƙwarirrika kala biyu. In ma menene, in ya ɗauki mace in ya ɗauki namiji, kawai shi kenan. Wa ahlaka, Allah sai ya hallakar illa man sabaka alaihi qawlu, sai wanda magana ta yi rige a kansu, minhum, daga cikinsu. Wala tukhadibni, sai ya ce kar ka mun magana fil ladzina zalamu, cikin wanda suka yi zalunci. Innahum mughraqun, Allah ya ce su abeban dirmiyarwa ne. Me yasa Allah ya ce annabi Nuhu alaihi salam kar yayi magana a cikin mutane wanda suka yi zalunci? Ka san uba yana da wata zai gida. Idan muka diba yanda iyaye suke tausayin mu fa, mu bin ma kyautata musu kamar haka. Annabi Nuhu iya da ɗa Kan'ana, wannan ɗan nashi kafiri ne. Annabi Nuhu ya iya ƙoƙarin shi ya zo ya bi shi, ya kiya. Annabi Nuhu lokacin da ya ƙera jirgi, ga ruwa ya taso. Annabi Nuhu ya kiraye shi, ya ce sa'awi